Fa a karon farko Malam Ibrahim Shekarau ya fito ya magana akan hukuncin da kotu ta yanke na ƙwacewa Abba Kabir Yusuf mulki da ta yi ta bawa Gawuna. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana wani bidiyo a shafukan sada zumunta na Malam Ibrahim Shekarau yana bayani, inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigo ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. To fa, a karon farko Malam Ibrahim Shekarau ya fito ya magana akan hukuncin da kotu ta yanke na ƙwacewa Abba Kabir Yusuf ta bawa Gawuna. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wasu da yawa sun bayyana cewa wannan ƙwacen mulkin da aka yi aka bawa Gawuna zalunci ne. Mutane da yawa a yanzu haka ba su goyi bayan hukuncin da kotu ta yanke ba, domin kuwa wasu da yawa a yanzu haka 'yan Abba Kabir Yusuf sun bayyana cewa Gawuna ba zai zama gwamnan jihar Kano ba, domin wannan kotun ba ita kaɗai ba ce ba, domin a yanzu haka Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara zuwa gaba domin a yanke hukunci akan wannan hukuncin da kotu ta yanke na cewa an ƙwace mulkinsa. Kwatsam kuma sai aka bayyana wani bidiyon Malam Ibrahim Shekarau yana bayani akan abin da ya faru, kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla, domin mu ma mun yi scrolling ne mun ɗauko shi, hakan ne yasa za mu bayyana muku shi a yanzu haka kamar yadda muka ɗauko shi. Ga bidiyon ka kalla domin ka ji abin da yake cewa.
Kakaci kuma ya bar ko da ya kasance mai gaskiya. Wannan hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke da manyan saƙonni guda biyu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ka zama cikakken mai imani ba, wanda mun sha tunawa kawunan mu burin kowane musulmi na gari mai hankali shine Allah ya wadata shi da cikakken imani. Kuma bisa adalci kamar da muke faɗa na tarbiyya ta addinin musulunci, ana faɗakar da mu ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallam me za ka yi ka samu cikakken imani, me za ka yi ka rasa imani. Wannan adalci ne. Kafin a kai ga yi maka hukunci an gaya maka me daidai me ba daidai ba. Ta irin wannan gaba ne na faɗakar da mu me daidai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in dai kana son ka zama cikakken mai imani to lallai ka kauce wa ƙarya ta hanyar kakaci. Wato abinda malamai ke bayanan shine kada sha'awar zance.
To mai sauraro, kamar yadda ka kalli wannan ɗan gajeren bidiyon, na san cewa ka kalli yadda Ibrahim Shekarau ya fito ya fara maganganu akan hukuncin da kotu ta yanke. Kamar yadda a yanzu haka mun ɗan yanko bidiyon ne gajere mun saka muku. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun san cewa wannan hukuncin da aka yanke bai tabbata ba, domin kuwa wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa ai Gawunan bai shiga cikin gidan gwamna ba, ballantana mutane su fara cewa Gawuna ya karɓi mulkin gwamnan jihar Kano. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka matasa da yawa ba su fita zanga-zanga ba sakamakon tsaron da aka sa a Kano. Sai dai kuma wasu da matasan sun bayyana cewa ba don komai ne yasa suka ki fita zanga-zanga ba, illa sun san cewa dole za su ƙara ɗaukaka ƙara gaba kuma kotu za ta bi musu haƙƙinsu, kuma sun san cewa Kwankwasiyya ita ce da nasara a kowanne gidan kotu aka je, domin kuwa su ne da nasara. Haka zalika wannan maguɗi aka yi musu. A yanzu haka wasu da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan irin maganganun da mutane suke bayyanawa, domin kuwa wasu sun bayyana cewa ƙwace mulkin da aka yi a hannun Abba Kabir Yusuf shine daidai, domin kuwa wasu ayyukan da yake bai dace ba. Wasu kuma sun bayyana cewa ayyukan da Abba Kabir Yusuf yake su ne ya fi dacewa a jihar Kano, domin kuwa ka san cewa a yanzu haka Abba Kabir Yusuf ya rage kuɗin makaranta da kuma sauran ayyukan Da talakawa ya musu, kuma a yanzu haka suke jin daɗi, domin a yanzu haka Abba Kabir Yusuf bai fi kwana 120 a kan mulkinsa ba, kuma ya kawo ci gaba a jihar Kano wanda aka daɗe ba a samu ba. A yanzu haka kai mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan labarin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan wannan abin da ya faru. Wasu da yawa sun bayyana jin daɗinsu akan sauke Abba Kabir Yusuf ɗin da aka yi, wasu kuma sun bayyana ra'ayinsu akan cewa ba su ji daɗi ba, wannan zalunci ne. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Mun gode.